Kowanne kuma in ka kalli illar hanin shine dan zai sa maye. Hadisi mai lamba ta 1298, hadithu Aisha ta ummil mu'minina, hadisin na Aisha uwar mu'mina, Allah ya kara mata yadda. An Ibrahim, daga Ibrahim. Wannan zai nuna maka mu ahlus sunna ba ma ware kowa cikin sahabbai. Shi yasa wani malami ya ce ahlus sunna wajen imani da sahabbai sun bambanta da 'yan shi'a. Su 'yan shi'a wajen imani da sahabbai kamar Yahudawa ne wajen imani da annabawa. Kaga Yahudawa Allah ca ai imani da dukan annabawa, sai suka ki, sai suka zazzaɓo wasu. Mu musulmi kuma sai muka imani da wa? Dukkan annabawa. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin. Mu ba ma zaɓen wani cikin annabawa mu imani da shi. To yanzu tsakanin musulmi da Yahudawa wajen imani da annabawa, waye yayi daidai? Musulmai. Domin mu mun yarda da duk annabawa, amma kaga Yahudawa a wajen su Annabi Isa dan zina ne, hukuncin Annabi Isa kisa ne a wajen Yahudawa. Da haka ba Yahude a yau da zai yi arba da Annabi Isa, shi a wajensa kashe shi zai yi. Shi yasa ma suka yunkura su kashe shi yana da rai, Allah bai ba su sa'a ba. Amma Allah ya jirkita fuskan wani ya nuna musu kamar Isa suka kashe, kuma suke tutiya da sun kashe Isa. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulallah. Har bugar ƙirji suke suna mun kashe Isa dan Maryama annabin Allah. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. A wajen Yahudawa Annabi Isa ba annabi ba ne, bal ma hukuncin kisa ne a kansa, bal ma fasiki ne dan fasika, wal iyazu billah. Shi yasa Allah ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima, maganar da suka jefi uwarsa da shi na Maryamu kire ne mai girma. Sun mata sharrin zina a fakaice, sun ce ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ya ke yar uwar Haruna, babanki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba mazinaciya bace. Me suke nufi? Wannan shi ake kira da alqasfu bit ta'rid, kazafi amma ta hanyar jirwaye da kamar wanka, indirectly ba directly ba. Kamar mutum ne kuna faɗa sai ya ce Allah ya gani ni dai ba shege ba ne. To idan ka kai shi kara wajen alkali, za a yi masa hukuncin ya maka kazafi ya ce ma shege. Bai isa wani lauya ya zo ya ce ai ba ca yi shi ba. To mahaukaci ne kai. Allah ya gani ni dai babana ba maye ba ne. Me yake nufi? Ah, to irin wannan kazafin Yahudawa suka yi wa Nana Maryam, kai tsaye ba su ce da ita mazinaciya ba, amma sai suka ce babanki ba mutumin banza ba ne, babanki ba mazinaciya bace. Abin nufi ke mutuniyar banza ce, ke mazinaciya ce. Shine Allah ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima. Maganar da suka gaya wa Nana Maryamu kage ne mai girma, kuma duk Qur'ani daga Fatiha zuwa Nasi ba inda suka ce da ita mazinaciya. Wannan shaguban suka yi mata, sai Allah ya ce sun yi wata sharri. To su kuma Nasara a wajen su sun yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a sun yarda da Annabi Musa, sun yarda da Isa, su kuma Annabi Muhammad ne ba su yarda da shi ba. Shi yasa zaka ga kullun yau Kirista kaza ya zagi annabinmu, gobe wancan ta zaga, jibi wancan ta zaga, a samu wasu kuma tsinannu a cikin mu su fito suna cewa wai Kiristoci ƴan uwansu ne. Ƴan uwanku ne. Daman ai munafiki ɗan uwan kafiri ne. Alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru. Amma mu ba ƴan uwanmu ba ne wallahi. Wai zai zo ne maka wani falsafa, ai ƴan uwanmu ne ta gari, ai ƴan uwanmu ne ta halitta. Biri ma ɗan uwanka ne. Me bambancin ka da biri? Bahaushe ba ya ce biri yayi kama da mutum. Ubangiji caye musulmi ne ɗan uwan musulmi, innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai ne ƴan uwan mu'minai. Al muslimu akhul muslim. Amma kafiri ba ɗan uwan musulmi ba ne ba. In ana maganar ƴan uwantaka ta imani ake nufi, ƴan uwantaka ta musulunci ake nufi, amma ba ƴan uwantakar gari ba, ba ƴan uwantakar halitta ba. Ina fata an gane. Da haka abin da wani ya fito ya faɗa cewa ba ƴan uwanmu ba ne kaza kaza kaza, suka fito suka yi masa cari, wai dan ganin shi dan TikTok ne, amma maganarsa ta fita su daidai, ta fita su daidai. Su ha'intar Allah da ma'aiki suka yi.
Idan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mu'minuna ikhwa, ya ku waɗanda suka yi imani mu'minai ne ƴan uwan juna. Inda a ce dukan mu ƴan uwa ne, me amfanin keɓance mu'minai? Inda a ce dukkan mu ƴan uwan ne, to me cewa mu'minai ƴan uwa? Ai bai ma'ana ba. Haka Allah madaukakin sarki sake maimaitawa, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Lalle mu'mine ƴan uwan juna ne, su sasanta i junansu. Ma'ana za a iya samun mumini ne kai, mumini ne shi, kuma ku samu saɓani. To abin da ake so a sasanta. Kuma ba ku tashi cewa ƴan uwanmu ba ne sai da suka zagi annabinmu? Kuma tare da haka saboda ba ku da kunya ku rinka fitowa kuna cewa wai kuma soyayyen annabi ne? Saboda mun musu hayaki dangin gafiya sun fito suna ta wani soki burutsun banza da wannan magana ta ku, me amfanin ta? Wai yanzu har mara kunya dan Tijjaniya zindiki shi zai fito ya ce wani ya zagi annabi? Zindiki wanda kullum a cikin zagin manzo Allah suke, kuma rubuce yake a cikin littattafansu. Munafikai marasa mutunci sun lalata addini, sun cutar da addini. Arna su wa addinin musulunci rashin mutunci irin wannan, ku ba su mafaka? Ba komai, Allah yana nan. Allah ba zai ƙyale ba. Allah ba zai ƙyale ba. Da haka mu ba ƴan uwanmu ba ne, mu'mine ne ƴan uwanmu. Amma munafiki ba ɗan uwanmu ba ne, shi kan munafiki ɗan uwan kafirai ne. Alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli alkitab. Shi yasa Allah ya ce a lahira ma tare zan haɗa su, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. To da su ƴan Shi'a imanin su ga sahabbai kamar imanin Bayahude ne ga wa annabawa, su zaɓi wani su bar wani, alhalin Allah ya ce a imani da duka. Shi yasa za ku ga a littattafan Ahlus Sunna za ku ga hadisan Ali ibn Abi Talib, hadisan Fatima, hadisan Hassan, hadisan Husaini, hadisan Abu Huraira, hadisan Aisha. Kowa in muka kira sai mu ce me? Radiyallahu anhu. Saboda wannan shine title din da Allah ya ce a gaya wa sahabbai, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radwan. Wannan shine title din sahabbai. Amma ka ware wani sahabi kana ce masa alaihi salamu, ina aya ina hadisi? Babu. Alaihi salamu title ne na annabawa. Wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa. To su wane ne ibadihi allazina istafa? Annabawa. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Shi yasa Allah ya rinka ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya yana faɗa titles ɗinsu: salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin. Salamun salamun ta annabawa ce, ba ta sahabbai ba ce. Amma su yan Shi'a saboda rudewa, Aisha, Aliyu alaihi salamu, Fatima alaiha salamu. A'a, Aliyu sahabi ne, Fatima sahabiya ce, ba annabawa ba ne. To shi ko sahabi radiyallahu anhu Qur'ani ya ce. Haka Allah ya ce innal ladhina amanu laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mu'minina a nan su ake nufi? Sahabbai. Haka shi sahabi radiyallahu anhu ake ce masa. Da haka mu ba ma wuce gona da iri, ba ma wuce makaɗi da rawa, muna tsayawa inda Allah ya tsayar da mu, kuma ba ma tsoron ka. Idan nan Allah ya tsayar da mu, a nan za mu tsaya. In ka ga dama ka mutu, zuciyarka ta fashe, kai ka jiyo. Ka ce ba ma son su, abin da muke cewa kawo mana hujja. Yanzu dan Allah ina kiyayya ga Ahlul Baiti, ga hadisan su muna karantawa. Su ne ba za su iya karanta hadisin Abu Huraira ba, ba za su iya karanta na Aisha ba, kai bakin ciki ma ba zai bar su ba sai sun fito sun zage su. In banda hauka, ka mai da addinin ka ya zama zagin wani, sai wai kana bauta Allah da zagin wani. Zagi bauta ne? Ƙarya ne. Ba inda Allah ya bautar da kai da ka zagi wani. Ka yi ta kanka. In laifi yayi kai yayi wa, sai ka bar shi da Allah da yawa, kai kuma ka yi ta kanka. Ko Fir'auna yau ka sa a gaba kake zagi, A lahira sai Allah ya muku hisabi. Laifin da yayi Allah ya wa kai yawa, kai zagin da kai masa na ne, ina aka ce ka zage shi? To da haka wannan yana nuna maka zamiyar da suka samu a wannan fage na imani da sahabban Annabi, su zaɓi wanda suke so su bar wanda ba sa so, irin yadda Yahudawa suka zaɓi wanda suke so cikin annabawa suka bar wanda ba sa so, kuma Allah ya zarge su. Shi a wajen Allah duk wanda ya yi imani da annabawa 99 ya kafirce wa ɗaya cikon na 100, da shi da wanda bai yi imani da annabawa ba duka ɗaya ne, saboda shi Allah ba a raba masa kafa. Kamar Qur'ani ne mai sura 114, sai ka ce na yadda da sura 113, ta cikon 14 ce ban yadda ba. Yanzu da kai da kafirin da ya ce bai yadda da Qur'ani duka ba duk ɗaya a wajen Allah. Shi Allah ba a raba masa kafa. Udkhulu fis silmi, ka shiga duka ne ko ka fita duka, amma raba kafa ba a yi. To da haka dai gashi mun gama karanta hadisin Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, kuma baya da shi ga hadisin uwar mu'minai Aisha. Daman ita uwar mu'minai ce, ba uwar fasikai ba. Wani ya zo ya gaya mata ya ce ga wani can yana zagin ki, ke ba uwarsa bace? Ta ce ni ba uwarsa bace. Mutum ya zagi uwarsa ne? Ta ce ni kuma uwar mu'minai ce, ba uwar fasikai ba. Duk wanda ya zage ta ya fitar da kansa daga cikin ƴaƴanta. Ko kana so ko baka so, matar Annabi ce. In kwa mace matar Annabi ce, to uwar dukkan mai imani ce. In kaga mutum yana gaba da ita, to kamar mutum ne yana gaba da uwarsa, ya zama ɗa na gari? Ya zama tsinannen ɗa. Ubangiji ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi wa kowane mumini gata sama da kansa, kuma matansa uwayen muminai ne. Allah ya kara musu yadda duka. To daga Aisha uwar muminai, Allah ya kara mata yadda. An Ibrahim, daga Ibrahim. Qultu, Ibrahim ya ce nace li Aswada, ga Aswad. Aswad ɗaya ne daga cikin almajiran Nana Aisha. Sai Ibrahimun Nakhai, wanda shi tabi'i ne ba sahabi ba ne, bai ga Annabi ba, kuma yana daga cikin sigaru tabi'in. An gane ko? Bai ga manyan sahabbai ba, sai ƙananan sahabbai ya gani. To ya ce nace da Aswad, wanda Aswad almajirin Aisha ne, Allah ya ƙara mata yadda. Hal sa'alta Aisha ummul mu'minina amma yukrahu ayyun baza fihi ayyun tabaza fihi? Shin ka kwa taɓa tambayar Nana Aisha uwar mu'mine game da abin da Annabi ya hana ai tsimi a cikin sa? Qala fa qala, sai ya ce na'am, ƙwarai na taɓa tambayar ta. Qultu, nace ya ummul mu'minina, ya ke uwar mu'minai, amma naha Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyun tabaza fihi, game da me Annabi ya hana ai tsimi a ciki? Qala, sai ta ce nahana fi zalika, tabbas Annabi ya mana hani akan haka. Ahlal baiti, mu ƴan gidansa, mu iyalansa. Ko kana so ko baka so, matar mutum iyalansa ce, sai dai ka mutu da haushi. Ko ba mu ja aya ba, ko ba mu ja hadisi ba, karin magana Hausa kadai ya isa ya nuna maka mace iyali ce. Bahaushe ya ce neman magana wai an ce da gwauro ya iyali. Kenan mace ita ce iyali ba ɗa ba. Ko yau aka ɗaura maka aure a Hausa, ko baka tare da matan ba, ana tsaka da biki, idan aka gamu da kai za a ce ya iyali, saboda an san kayi me? Kayi aure, auren shine iyalin. Wannan a karin magana Hausa ma kawai kenan. Amma idan ayoyin Qur'ani ne, ga sunan sama da shurin masaki. Matar Annabi Ibrahim Nana Saratu ba ta da ɗa, ba ta taɓa haihuwa ba, ko barin wata ba ta yi ba, amma mala'iku suka kalle ta suka ce ahlal baiti. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيف فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام وقالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط، cikin suratul Hud. Allah ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Ba ta da A lokacin ake mata albishir, zaki haifi ɗa mai suna Ishaqa, kuma bayansa za a haifa miki jika sunansa Yaqubu. Allah ya ce qalat, sai ta ce ya wailata, kai abun mamaki, a alidu, yanzu zan haihu, wa ana ajuzun, ina tsohuwa tukub, domin a lokacin ta kai shekara 80 ko 100. Wa hadha ba ali shaykha, kuma ga mijina wannan shi ma takwarkwashashen tsoho, shi ma a lokacin shekara 100 ko 120, dan tazararsu malamai suka ce shekara 20 ya girme ta. Idan an ce tana 80 to shi yana 100, in an ce tana 100 to shi yana 120. Kaga ko dan 80 tsoho ne, dan 120 ko fa takwarkwashashe ne. Tace wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykhan inna hadha la shay'un ajib. Tace kai wannan ko akwai abin ban mamaki. Mala'iku suka ce qalu ata'ajabina min amrillah, suka ce yanzu ko ba maki kike da al'amarin Allah ke dattijuwa? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Anan ko barin ciki bata taba yi ba, ita ce sungul mace ɗaya aka ce da ita ahlal baiti. Amma wani mahaukaci sai ya ce wai matan mutum ba iyalinsa bace. Yanzu kai uwarka ba iyalin babanka bace? To haka matar Annabi Musa, Annabi Musa aure kawai yayi. Yana yin auren bayan ya gama noman shekara 10 wanda shine sadaki, ya kamo matarsa za su dawo gida. A hanya suka yi makuwa, suka yi rafkanuwa, hanya ta ɓace musu. To Allah ne yake da wata hikima, yake so ya kira Annabi Musa wani keɓantaccen waje dan ya bashi manzanci. Shi ne Allah ya ce wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa bai zo maka ba? Izra naran, lokacin da Annabi Musa ya hango hasken wuta daga nesa, faqala li ahlihim kusu, sai ya ce da iyalinsa ku zauna. Waye iyalin anan? Matarsa. Kila abin da zai ruɗe ka ɗayan biyu, an ce ahalihi matarsa, kuma sai aka ce umkusu ku zauna, aka bata lamirin maza kuma mazan da yawa. Can ma sai aka ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, aka bata lamirin maza kuma mazan da yawa. To wannan ka'ida ce su a wajen Larabawa, mace ko ɗaya ce kana bata lamirin namiji ne kuma mazan da yawa don girmamawa. Ko Bahaushe haka yake cewa mai ɗaki na, masu gidan, ko da ita kaɗai ce sai ce su masu gidan. To masu gidan, mace ƙwaya ɗaya ma ana ce da ita masu gidan dan girmama mata, saboda addinin Musulunci addini ne na mutunta mace, dan duk wanda ka ganshi a duniya mace ce ta haife shi. To da haka dai mata na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama iyalan gidansa ne, ahalinsa ne, kamar yadda ƴaƴansa ma iyalan gidansa ne, ahalinsa ne. Kuma banda hauka, wai kai kana tarewa ɗa faɗa, wai a fahimtarka, wai a faɗarka, wai kuma wai kana zagan masa uwa. Yanzu dan Allah wata hauka sai Shi'a. Billahi lazi in Shi'a suka yi wata hauka ko mai shan wiwi ƙarshe kenan. Yanzu wai kai kana zagin mata Annabi amma kuma kana son ƴaƴan. Bahaushe ya ce maso uwa maso ɗa, amma saboda tsabar ruɗewar hankali, la naqala wala aqala, shirme tuburan shirme na hauka, ba hankali ba nasi. Sai shi yana faɗa da matan Annabi amma wai saboda yana son ƴaƴan. Wallahi ƙarya ne. Ba wani ɗa mai hankali da zai zo ya ce matan babanka ta ci kaza kazanta amma kai ma dalla da kai. Ai kai wasa, in dai mai hankali ne Allah kaɗai zai raba ku. Ka zaga mun mata uba kuma ka ce kana so na, mahaukacin ina ne kai? Shi fa da yake wa gidan annabta irin wannan taka hayan, da za ka zo gidansu ka zagi matar ubansa zai ji me? Ba daɗi, zai ji ka karya mutuncinsa. Matar babana ya zaga. Shi matar ubansa tana da daraja, wal iyazu billah, amma matar Annabi ce ba ta da daraja. Shi ubansa ya sanya auri mutuniyar kirki, wal iyazu billah, a tunaninsa Annabi ne bai auri matan kirki ba. Shi ubansa ya sanya auri ƴaƴan manya, Annabi ne ya auri ƴaƴan da ba na manya ba shi a wajensa. Haba, wannan wani irin hankali ne? Ina hankali yake anan?
To da haka dai Aisha uwar muminai, Allah ya kara mata yadda. Tace nahana fi zalika, annabi ya hana mu haka, ahlal bait, mu iyalan gidansa, annan tabiza fi dubba'i, ya hana mu mi tsimi a cikin butar duma, wal muzaffati, da kuma cikin bango. Qultu, sai nace, amma zakartil jarra, to baki fa amfani gora ba, baki ambaci gora ba? Ko amma zakaratil jarra, mana Ibrahim an-Nakha'i yake tambayar Aswad, ya ce amma zakaratil jarra, to kuma bata ambaci gora ba, wal hantami, da kwakware? Kala, sai ya ce, inna ma uhaddithuka ma sami'tu, ni dai kawai abin da na ji nake gaya maka. Cikin abin da ta gaya min ba ta faɗi waɗannan ba. To cewa Aisha bata faɗa ba baya nuna annabi bai magana a kansu ba, domin ita magana tasowa take, munasaba ce. Kakan iya magana da abokinka a waje magana da baku yi da matarka ba, saboda kowa da irin maganar da zaka yi da shi, kuma kowa akwai sababin da yake iya faruwa sai kai masa magana. Shi yasa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu a wajen matansa ake ji, wasu kuma a wajen abokansa ake ji. Matansa sun fi sanin abin da yayi a cikin gida, abokansa sun fi sanin abin da yayi a ina? A waje. Shi yasa duk Allah ya tsare mana su. Shi yasa duk wanda ya ce zai rusa maka biyin nan, in ya rusa maka cikin gidan annabi matan, to ya duk hadisan cikin gida ka rasa su. Ya za ka yi koyi da annabi a cikin gida an ce duk matan ba mutanen kirki ba ne? Kaga an rusa maka addinin cikin gida. To an dawo kuma wajen an rusa maka na wajen. Kuma saboda tsabar cin amana, matan na cikin gidan wanda suka fi shakuwa da annabin su ake suka, abokan na wajen wanda suka fi shakuwa da annabin su aka rusa. Ba yadda za a yi kai hadisin kai musulunci babu hadisan Aisha, wallahi baka isa ba, saboda mafi yawan rayuwar manzo Allah da Aisha yi. Ka ɗauki rayuwar annabta shekara nawa? 23. To manzo Allah ya auri Aisha a shekara ta 13 a Makka ko 11, ya zo Madina sannan ya tare da ita. To shekara 10 da annabi ya gaba ɗaya a gaban idan Aisha ya yi su. Ba wata matarsa da ta samu wannan adadin yawan shekarar, la'alla sai Ummu Salama, in ban manta ba, ko Sauda, domin ɗaya daga cikin su an auri Aisha amma ba a tare ba, ita da yake bazawara ce da aka aure ta aka tare da ita. An riga auren Aisha amma an riga tarewa da ita, ko Ummu Salama ko Sauda, ina kyautata zan Sauda ce, Sauda ce. To amma ba wata mace da ta kai Aisha dadewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai a zo a zabtare maka ita, ma'ana rayuwarsa mafi yawa da ta rawaito an lalata. To haka nan Abubakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama buɗe ido suka yi suka gansu tare da juna. Shi yasa malaman tarihi suke saɓani, shin annabi ne ya girma Abubakar da shekara 2 ko Abubakar ne ya girma annabi da shekara 2? Amma tun da suka tashi tare suke. Ba inda zaka ba da wani labari na manzon Allah babu Abubakar a ciki, ko kafin annabta ko bayan annabta. Sai aka zo aka zabtare maka wannan. To me ake so? Rayuwar manzo Allah gaba ɗaya ta wannan ɓangaren an cire maka ita, domin duk cikin sahabbai ba wanda ya san abu manzo Allah kamar Abubakar. Duk wanda zaka ba da labari in dai cikin sahabbai ne, ba wanda ya kai shi sanin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun rayu da sayyidina Abubakar sama da shekara 30, ba a ma haifi Sayyidina Ali ba. Ba a ma haifi Sayyidina Ali ba. Lokacin da manzo Allah ya cika shekara 40, Abubakar yana 38. In mun ɗauki ruwayar cewa manzo Allah ya girme shi da shekara 2, a lokacin Sayyidina Ali shekararsa 6. Kaga sun kere shi da shekaru nawa? To yanzu ka haɗa wanda ya riski manzo Allah da shekara 6 da wanda ya rayu da shi shekara 30 da kaza a sani? Ai ba ɗaya ba ne. Kowa da falalar da Allah ya masa. Abubakar abokin annabi ne tale-tale tun daga farkon rayuwa har ƙarshen rayuwa. Sayyidina Ali ɗan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama na jini. Kowa da darajarsa, kuma kowa kana buƙatarsa, kowa akwai abin da zai baka na ilimi. Amma wani mahaukaci zai zo yana cewa ai akwai gaba tsakanin Abubakar da Umar, da Aliyu, akwai gaba tsakanin Abubakar da Aliyu, wanda shi Aliyun ya sa wa ƴaƴansa sunan waɗannan mutanen saboda yadda ko saboda ƙi. Yadda ke sa kai wa mutum takwara ko ƙiyayya. To abin da nake gaya muku, Dan ku daɗa tabbatarwa, haukar 'yan Shi'a ta fita mai shan wiwi. 'Yar na Fatima fa, autatta ta ƙarshe Umar ne ya aure ta. Amma 'yan Shi'a za su zo su ce maka Umar ne da kina na Fatima har ya zubar mata da ciki har ta mutu. To ita wannan 'yar bata san wannan labarin ba ta aure shi? Ko ka fi ta san uwarta? Ƙwayarsu ta fi ta mai shan wiwi ba. Duk wannan gamman da kuke gani a kai, in suka tafka hauka, wanda wani mashayin wiwin da ya warke. Kwata kwata babu hankali a cikin magana, kwata kwata. Allah ya sa mu dace. To da haka wannan yana nuna maka amanar sahabbai da tabi'ai wajen isar da ilimi. In annabi bai faɗi magana ba, ba sa faɗar ta. In kwa ya faɗa, ba sa shayin su faɗi ta a gaban kowa. Ya tambayi Aisha cewa cikin abin da annabi ya gaya miki na abubuwan da ba za a yi tsimi a cikinsu ba, ya gaya miki gora, ya gaya miki hantami? Sai ta ce a'a, sai ce a'a, ni dai ina gaya maka abin da ta gaya min ne, da haka ba ta gaya min waɗannan ba. Saura hadisi biyu mu kai ƙarshen babi, amma fa suna da ba su da tsawo sosai ko?
Baka lada.
Hadisi mai lamba ta 1299, hadithu ibn Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas, kaga shi ma ahlul baiti. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wa anhaakum anid dubba'i, kuma ina hana ku yin tsimi a cikin butar dima, wal hantami da gyandama, wan naqir da kwakware, wal muzaffati da bango, dukkaninsu mazubai ne. Imam an-Nawawi ya ce wa ammal hantamu, shi abin da ake nufi da hantamu, fa bil ha'i, na farko dai wajen karantawar ana faɗarsa ne da ha ƙarami, muhmala mara ɗigo, maftuha mai fataha, thumma nunun sakina, sai nunun kuma mai ɗauri han, thumma ta'un musanna, sai ta'un mai ɗigo biyu, min fauka ta sama, maftuha ita ma mai fataha, thumma mimul wahida, sannan sai mimun ƙwaya ɗaya, hantamatun, thumma mimun, sannan sai mimun alwahidatu, in guda ɗaya ne hantamatun ake cewa, jam'in shine hantamu, an gane ko? Wa amman naqir, shi ko naqiru, fa bin nuni, da nunun ne, almaftuha mai fataha, naqir kenan, wal qaf, sai kuma qafun. Fa amma dubba, to wannan duk mun karanta su a baya, tahlili ne na lafazi. Wa amma ma'anan nahi an hadhihi al-arba'a, abinda yasa aka yi hani gabaran waɗannan abubuwa guda huɗu, fa huwa annahu nahyun anil intibaz fiha, an yi hani ne gabaran yin tsumi a cikin su. Wa huwa ay yuj'ala fil ma'i habbatun min tamri, shine a sanya wasu ƙwayayyaki na dabino a cikin ruwa, aw zabibin, ko ƙwayayyaki na inibi, aw nahwihi ma, ko makamantansu, liyahluwa, dan yayi zaki in ya tsuma a cikin ruwan yayi zaki, wa yushraba, kuma dan ake sha. Wa inna ma khussat hadhihi bin nahy li'annahu yusra ilayhi al-iskaru fiha fa yasira haram. Abinda yasa aka hana gabaran waɗannan yin tsumi a cikin su, da gaggawa yake sa abin ya zamo mai sa maye, sai ya zama haram. To sannan suka ce thumma inna hadha an-nahya kana fi awwal al-amri thumma nusikha bi hadisi Buraida. Sannan wannan hanin a farko ne, daga baya an goge shi da hadisin Buraida, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa annabi ya ce kuntu nahaitukum anil intibazi illa fil asqiyati, da na hana ku yin tsimi sai dai a cikin salka. To fantabizu, yanzu kwa iya yi. Salka shine jakar fata. Mun san mutanen da sukan yi jakar fata su dinka ta da kyau, sai a rinka zuba mata har ruwa. Ita amfaninta kamar food flask ne ga mutanen yanzu. Ita fata duk abin da ka zuba mata, yadda ka zuba shi haka zaka same shi. Idan abu ne mai zafi baya hucewa, in mai sanyi ne shi ma baya zafi. To da haka mutanen da sun yi amfani da jakar fata kamar flask ga mutanen yanzu. To da manzo Allah ya hana ai tsimi a cikin komai sai a cikin jakar fata, ita ce askiya. To shine sai manzo Allah ya ce fantabizu, yanzu kwa iya yin tsumin ku fi kulli wa'in, a cikin dukkan wani mazubi, wala tashrabu muskiran, amma duk abin da ya jirkita yake sa maye to kar ku sha shi. Wannan Imam Muslim ya rawaito. Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi ya ce al-qawlu bin naskhi huwa asahhu al-aqawili, cewa an shafa hadisin hani akan yin tsumi a cikin wa'ancan abubuwa, wannan shine mafi ingancin zantuttukan malamai. Duk da cewa akwai wanda suka ce haramcin yana nan har yanzu, to amma dai Imam al-Khattabi Yace cewa an shafe din da hadisin Buraida cikin Sahih Muslim, wannan yafi inganci. Hadisi mai lamba ta 1300 daidai shine hadisin ƙarshen babi. Hadisu Abdullahi bin Amr, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda. Kale ya ce nan ma na hannabi sallallahu alaihi wasallam anil asqiyati, yayin da manzon Allah ya hana amfani da salka ko mazubai, qila lin nabi, sai aka ce da annabi, laisa kullun nas yajidu siqa'an. To tunda ka hana ayi tsumi a cikin sauran mazubai sai na fata, to ai ba kowa ne yake da mazuban fata ba, salka kenan. Farakhasa lahum, sai annabi ya musu rahusa, yace to a iya yi fil jarri, a cikin gora. An gane ko? Gairil muzaffati, amma banda wanda aka shafe bayansa da abin nan, da ƙaro ko kuma da man gelo. To kaga shi ma wannan hadisin yana nuna an shafa wancan hanin, an yi ruksa. Da yace naha annabi sallallahu alaihi wasallam anil asqiya, abin nufi anin nabizi fil awiyati, ya hana yin tsumi cikin mazubai. Qalu laysa kullu nasi yajidu, sai suka ce ba kowa yake samun kowane mazubi a mazubin fata ba. Fa urakhis ko fa urkhisa lahum fil jarri ghayr al muzaffati, sai annabi ya musu rahusa cikin gora, amma banda wacce aka shafe ta da man gelo. Haka za huwa fi Muslim, haka ruwayar ta zo a cikin Sahih Muslim, anin nabizi fil awiyati, annabi ya hana yin tsimi ne a cikin mazubai. An gane ko? Wa huwa sawabu, wannan shine, domin idan muka kalli ruwayar da muka karanta cikin littafi, ita bata yi magana akan yin tsimi ba, kawai tace an hana al-asqiyati, amfani da mazubai, ana nufin an hana yin tsimi a cikin su a farkon lamari. To wannan ruwayar da muka kawo a nan, wacce tana cikin Sahih Muslim, ita ce ta fito da abin fili. Ai anin nabizi fil awiyati, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anin nabizi fil awiyati. Da aka yace haka za huwa fi Muslimin, haka yazo a Muslim, anin nabizi fil awiyati, wa huwa sawabu, kuma shine daidai. Wa waqa'a fi ghairi Muslimin anin nabizi fil asqiyati, a wasu ruwayoyin babu wanda ba a cikin Sahih Muslim ba, su kuma anin nabizi fil asqiyati, an hana yin tsumi a cikin salka. Haka Imam al-Humaidi ya kawo a cikin Jam'u Baina Sahihain daga ruwayar Ali al-Madini daga Sufyan ibn Uyayna. An gane ko? A wata ruwayar daga Abdullahi ibn Muhammad da Abubakar ibn Abi Shayba da Muhammad ibn Abi Umar, dukkaninsu daga Sufyan, yace anin nabizi fil awiyati, annabi ya hana yin tsimi a cikin waɗannan mazubai. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.